Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة.
Masu kallon ko ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na Dandalin Samari. A tare da ni akwai abokin aikinmu kuma wato ɗan jarida Umar Isa Alfaruk. Malam Umar Isa, barka da zuwa wannan fili namu.
Barka ka dai, Malam Usman.
To masu kallon mu, yau za mu tattauna akan gudunmawar matasa a aikin jarida. Shin akwai wata rawa da matasa za su iya takawa a ɓangaren aikin jarida? Wannan da batutuwan da suka shafi wannan batu za ku ji shi daga bakin wannan matashin ɗan jarida, wato Malam Umar Isa Alfaruk. Malam Umar Isa, da farko muna maraba da kai a wannan fili namu na Dandalin Samari.
Barka ka dai, Malam.
To matashi ginshiƙin al'umma, kalmar da kullum muke ta faɗinta.
Gaskiya ne.
Idan aka ce kuma abu ya shafi harkar aiki na jarida, to kaga dama aiki ne na matasan, tunda aiki ne da yake son motsawa, aiki ne da yake son mutum ya tashi daga wani wuri ya tafi wani wuri, aiki ne da yake son mutum ya zamto wato abin da suke kira da suna mubadir da Larabci, proactive, wato zai yi abin, ba zai jira sai abu ya same shi ba, shi zai je ya kirkire shi.
Gaskiya ne.
Ya kake ganin matasa za su iya bada gudunmawa a harkar jarida?
Wato matashi a kowane ɓangare ya samu kanshi, ma'ana abin buƙata ne. Babu wani ɓangare a rayuwa da matashi zai zamanto abin yadawa. To musamman abin da ya shafi ɓangaren jarida. To shi ainihin ɗan jarida duk inda ya samu kanshi.
To za mu je hutu rabin lokaci, masu kallon mu dawo, da fatan za a kasance tare da mu, mu ɗan yi hutu rabin lokaci mu dawo gare ku.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
الشيخ محمد Sani Yahaya Jingir, Alhaji Abdulrahman Marafa Tambuwal da Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, a madadin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, na gayyatar jama'ar musulmi zuwa wajen wa'azi na ƙasa a garin Kamba, jihar Kebbi, a ranakun Asabar da Lahadi, 7 da kuma 8 ga watan 10 shekara ta 2013 in Allah ya yarda. Malamai masu wa'azi: Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da Sheikh Muhammad Rabiu Daura, da Ustaz Barista Aliyu Hassan Sange, da Ustaz Abdulrahman Isa Jiga, da Ustaz Ahmad Kauru Zaria, da Ustaz Salihu Suleiman, da Ustaz Umar Hassan Gusau, da Ustaz Hamza Adam Abdulhamid, da Ustaz Abubakar Usman Mabera, da Ustaz Talhatu Abubakar Haki, da Ustaz Muhammad Musa, da Ustaz Abdullahi Umar Dalla Dalla, da Ustaz Shafi'u Muhammad Jamhuriyar Nijar, da Ustaz Ibrahim Bahaushe Ghana, Sheikh Abdullahi Toto, da Ustaz Ibrahim Malam Bello Jamhuriyar Benin. Da fatan za a yi lafiya lafiya.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɗan gajeren hutun rabin lokaci da muka je.
Da fatan za a ji daɗin kasancewa da mu a wannan tattaunawa ta mutum musamman, wato akan gudunmawar matasa a ayyuka da kuma harkoki da suka shafi aikin jarida, wadda kamar yadda na faɗa muna tare da abokin aiki Umar Isa Alfaruk da za mu tattauna da shi akan wannan batu. Malam Umar Isa, ka fara magana kafin mu je dan hutu rabin lokaci da muka je, wato akan gudunmawar da matasa za su iya takawa a bangarori gaba ɗaya na rayuwa ma kace, balantana kuma aikin jarida. Ko za ka ɗora mana?
Harkar jarida. Gaskiya ne. Matashi yana da gudunmuwa babba da yake bayarwa a kowane ɓangare a kuma kowane lokaci da ya samu kanshi. To musamman idan aka yi magana ga ainihin ɓangaren da ya shafi harkar jarida. Harkar jarida abu ne da ya shafi haƙoƙan al'umma masu ɗimbin yawa a kan ɗan jarida, musamman ta hanyar cirato bayanai da bukatunsu da hali na zamantakewa na rayuwa, a hali na ƙunci ko a hali na farin ciki, domin isar da abun ga al'umma, wato maga isa ga al'amari. To kusan za mu iya cewa matashi a daidai wannan lokacin daidai yake da ma'ana soja da za a ba bindiga domin kare rayukan al'umma. Domin za ka samu a al'ummomi daban-daban suna da bukatoci da ba za su iya isar da abun ga waɗanda haƙƙin abun ya rataye gare su ba, dole sai ta hanyar ɗan jarida. To idan ya zamanto ɗan jarida matashi ne, to yana da jini a jika ta hanyar yadda zai samu sauƙin ɗaukar waɗannan bayanai ya isar da su, ya watsa su cikin ƙanƙanin lokaci ta hanyar da ya kamata, ma'ana mutane su fuskanci abun, ya kuma yi salo na ma'ana nuna ƙwarewarsa ga aikin ta yadda za a fahimci abun kuma saƙon ya isa cikin ƙanƙanin lokaci har su samu ainihin cimma biyan bukatarsu a bisa manufarsu ko kuma abin da yake damunsu.
Wato kusan abin da yake yawan yaɗuwa yanzu shine duk lokacin da aka ce labari, kamar yadda ma'anarsa take, shine abin da yake kunsar gaskiya da kuma zai iya zama ƙarya.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To matasa kuma bisa jininsu da yake gudu da yawa, tunda kamar yadda likitoci suka tabbata shine cycle ɗin da jini yake a jikin matashi da gudun da yake yafi na jikin mutumin da ya manyanta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan gudun jini da zafin jini da ake faɗa yakan sa matashi ya gaggawa a dukkanin abubuwan da suka shafe shi, wanda wannan zai iya shafar gaskiyar labarin da shi matashi yake so ya ɗauka, musamman a ɓangaren jarida.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Mu kuma a matsayin mu na musulmi, kaga wato isar da labarin da bai inganta ba kaga babban laifi ne, da wani lokacin ma zai iya zama ya zamto wato an aikata labarin da ke ƙazafi ne.
Gaskiya ne.
Tunda kaga kamar Suratul Nur yadda ta yi magana abin da ya shafi kissar Sayyidatina Aisha, yadda Allah ta tabbata a gare shi, kaga cewa akai laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mubin, haka ne.
To ya kake ganin matashi zai aikata wannan abubuwa a rayuwarsa?
Gaskiya.
Haɗa zafin nama da kuma gaskiya ta labarin da yake so ya ɗauka ɗin, tunda ka ce babban jihadi ne yake ɗaukar labari ɗin da yake na kaiwa,
Mm. Gaskiya ne. In na fahimce ka, kana nufin aiki ne da yake buƙatar gaugawa gurin isar da saƙon abin da ke faruwa domin ɗaukar mataki a kan shi. Sannan kuma buƙatar tantancewa da tsantseni gurin ganin an isar da abin da yake shine gaskiya, abin da yake faruwa.
kuma aiki ne da yake buƙatar To yaya matashi zai haɗa waɗannan abubuwan guda biyu?
Tabbas matashi musamman wanda yake ɗan jarida, kafin ya fara aikin jaridar tasa, dama ilimi ne. Ilimin kuma yana ɗauke tare da waɗansu abubuwa dunƙulallu na sharuɗan da ke sa a zama wannan matsayin na jarida. Idan ban manta ba, za ka samu akwai wasu siffofi ko kuma mu'ahalat
Mu'ahilat ɗin da za su iya sa mutum
yawwa ya zamanto ɗan jarida, wanda duka ba su ci karo da addinin musulunci ba. Akwai gaskiya, akwai amana, akwai ƙarfin tunani, akwai kuma kuzari daga cikin abubuwan da zan iya tunowa, da kuma gaugawa misali, fifita da wanda yake nesa.
da kuma gaggawa da kuma fifita labarin da yake kusa akan wanda yake nesa. Duk waɗannan su ne suke kiransu da suna wato qiyamul khabariya, wai wato abubuwan da suke sa labari ya zamto mai muhimmanci.
Mm. Gaskiya ne.
To Malam Umar, waɗannan abubuwa da ka faɗa, siffofi ɗin nan, dama kusan duk mutumin da ya duba zai ga ai an ciro su ne daga ilimi da ya shafi ilimin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Tunda haka ilimi ne da yake da za a ce wannan abu, wannan labari ya zamto yana wato hadisi ya zamto matsayin mutawatir, ko ya zamto matsayin sahihi, ko ya zamto matsayin hasan, ko ya zamto matsayin har dai ƙarshen abu da zai zamto wato ƙarya ne aka yi wa manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne wasallam.
Kasancewar mutane su ma suna da nasu matsayin, ko bai kamata a ƙirƙiri labari na ƙarya a dangana musu ba.
Mm. Gaskiya ne.
Akwai kuma abubuwan da suke su ma ana kiransu da suna khususiyat ɗinsu ne ko privacy nasu, bai kamata a shige shi ba a keta musu shi.
Gaskiya ne.
Matashi kuma kamar yadda ka faɗa a farko, mutum ne mai son a yi komai a yi a gama yanzu nan.
Gaskiya ne.
Nasihar da ka yi ɗin ta baya cewa akwai abin da kake ganin su ne za su sa shi dama ya zama. To ba za ka ƙara wa matashi wasu nasihu ba kuma da za ka haɗo shi da addinin sa, tun da dama duk abin da ake yi dai ana yi ne
saboda addini, tabbas.
addini kuma saboda Allah.
Gaskiya ne. A duk inda matashi ya samu kanshi, farkon abin da ya kamata ya fara sawa a ran shi shine jin tsoron Allah. Idan ya saka tsoron Allah a cikin al'amuransa, Allah zai sa ya samu dace, muwafaka kenan, gurin ganin abin da zai ɗauka ya isar, ko da ya zamanto kuskure ne, to sanadiyar kyakkyawan niyya ta jin tsoron Allah sai Allah ya gyara abin cikin zukatan mutane, sai ya zamanto ma'ana saɓanin wanda shi dama da manufa ya yi,
Wato wanda ya ƙirƙiri ƙaryar.
Ya ƙirƙiri ƙaryan. To saboda haka kyakkyawan niyya takan sa a samu kyakkyawan sakamako ko da akan kuskure aka gina al'amari.
To kaga yanzu yadda al'umma gaba ɗaya yaƙi ya koma sama.
Ma'ana. Gaskiya ne.
Yanzu yaƙi ya bar kusan tankoki, ya bar a zo a harbo bam, ya koma harkar yaƙi na harkar ita wannan sadarwa.
Rubutu da sadarwa, gaskiya ne.
Wanda ya fi ka har kayan sadarwa, ya fi ka masu faɗar ko ƙarya ce, ya fi ka ƙarya a ƙarfi a duniya.
Gaskiya ne.
Ya za ka ja hankalin matasa su shiga wannan harka ɗin ta jaridar kuma isar da labari masu inganci zuwa ga al'ummarsu?
Gaskiya kusan wajibi ne ni nake ganin aikin jarida ga matasa, musamman matasa musulmi. Ya zama wajibi mai aikin jarida, domin akan ce wai dokin mai baki ya fi gudu.
Sosai kuwa.
Duk da akwai yanayin ɓangarorin isar da labari kamar yadda suka kasu gida uku, abin da ake ce ma farfaganda misali.
Wanda za mu tattauna a kanta.
Za mu tattauna a kanta nan gaba.
Amma yanzu muna kan labari tukuna shi inganta.
To saboda haka abin da ya shafi shiga aikin jarida ga matasa, dole ne su tada ƙaimi su shiga aikin jarida domin samun wayewar kai da samun yalwataccen ƙirji da basira gurin ganin ya za a cirato labari ya kuma za a isar da shi.
Sannan za ka ga al'ummar ka ban katse ka ba, za ga al'ummar mutum ana mata ƙarya ya san ƙarya ce. Ya fito ya ƙaryata wannan abin da dalilai, shi ma kansa ai nau'i ne na jarida ko?
Ka gani yaƙi ne domin kana yi ne domin al'ummarka. Idan ya zamanto kiɗa ya canza, dole rawa ta canza. Yanzu an daina ɗauko makami a yaƙi ka da shi, da harshe za a yaƙi ka. In baka iya magana ba, baka iya sanin ya za ka fuskanci mutane da bayani, kaga dole za a faɗi abin da cutatarwa ne gare ka da al'ummarka da ƙasarka ga baki ɗaya, amma saboda baka sanya za ka yi ka kariya ba, dole kai shiru.
To da yake satin nan an yi babban taro na ƙara wa juna sani akan abin da ya shafi gidajen rediyo masu shirye-shirye masu manufa a nan babban birnin Sudan Khartoum, a nan wato babban katafaren hotel da ake kira suna Al-Salam Rotana da yake tsakiyar birnin Khartoum.
Gaskiya ne.
Daga cikin ɗaya daga cikin masu magana a wannan wuri yake faɗar akwai kafafen yaɗa labarai ɗaruruwa waɗanda suke mallake da su ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Amma yayin da ba za ka sha wahala ba wajen ƙirge kafafen yaɗa labaran da musulmi suke mallake da su. Wanda nan gaba a cikin shirin nan akwai ɗaya daga cikin matasa musulmi da za mu tattauna da shi, wanda shi yana da tasa kafar ta yaɗa labarai, amma bar mu ɗaga waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Sani Ɗanbala, zan ce oyoyo, barka da dawowa.
Abinci Allah ya tabbata a gare ku da masu kallon ku da kyakkyawar fahimta.
Amin, mun gode. Ka ji mu muna tattaunawa akan wato yau matasa da kuma aikin jarida.
Aikin jarida.
Na'am.
To da ke yau kuma ta wada ɗalibanci dan bana kallon ku a yanzu. Na samu canza aiki ne daidai da shirin kuma na wurin aiki.
Na'am.
Da shi zuwa yanzu kawai na daidaita lokaci ne da ce bari ku kuma da ya sabo. Ban san waye da waye ba ma suke a filin.
Yanzu baƙonmu yau shine, yau baƙonmu guda ɗaya ne, shine Malam Umar Isa Alfaruk, wanda kuma yana ma fata alkhairi.
Da na farko
Ya kake ganin shawara da wace shawara zaka ba ma matasa akan abin da ya shafi harkar jarida, Malam Sani Ɗanbala?
Harkar jarida. Sai bayan fahimci ya yanayin shirin yake tafiya. Saboda bana kallon ku a shashe ba. Sai dai kawai shawarar da zan bayar a nan shi ne duk Ne aka ce akwai ci gaba a cikin ta, ina ba samari shawara da su ba ta goyon baya.
To muna godiya sosai.
Su riƙa shiga ana damawa da su.
Gaskiya ne.
Saboda samun fa'ida a fa'idar su kuma a samu tsira da alkhairi.
To.
Saboda haka ne muku dai fatan alheri saboda da na ga yadda kabin da ya shirin da
Amin. Mu ma Malam Sani Dan Bala muna ma addu'ar Allah ya baka lafiya daga wannan mura da kake fama da ita, domin mun ji sautin naka ba yadda muka saba jinsa ba. Muna fatan Allah ya ba da lafiya ya kuma ya sauke wannan mura da ake fama da ita. Muna kuma godiya bisa wannan shawara da ka ba matasa, da fatan za su yi aiki da ita.
gaishe da shi bakon namun haɗe da ban gan shi ba, sai dai in wata rana kalli wani na ga kowa ne.
Mun gode.
Masha Allah, na gaida duka ma'aikata na Alfarga TV.
To dukkansu insha Allahu suna jinka kuma suna amsawa. Mun gode.
Huta lafiya, huta lafiya.
Amin, mun gode. Malam Umar Isa Alfaruk, kana magana akan cewa wato harkar jarida ta zamto yanzu ita ce fagen yaƙi yanzu da aka koma kai.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wato ta koma ita ce jihadul kalima ɗin da ake faɗa, tun da dama jihadin kala kala ne, akwai wanda za a yi shi da makami, akwai kuma wanda ake yin sa da kalma.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma yanzu ta zamto ita ce kusan abin da ake ganin a wayance su suna ganin a zo a yaƙe su tana tunda ta nan suke yaƙar mu. To kaga ya kamata a ce mutumin da yake yaƙar ka da wani makami, to kai ma ta nan ɗin ya kamata ka yaƙe shi.
Gaskiya ne.
Malam Umar, ko da yaushe aka yi magana akan jarida kuma matasa musulmi, akwai abin da yake saurin zuwa kwakwalwar mutane, shine abin da batun tuhumar da za a riƙa yi wa dukkan wani musulmi, ana masa kallon wani ɗan ta'adda ne, saboda haka kafafen yaɗa labarai suka gabatar da shi. A nan wajen kana ganin matasa za su iya taka wata rawa a harkar jarida domin su canja wannan fahimta a zukatan ko a kwakwalen waɗancan mutane, musamman al'ummarsu da kuma al'ummar da suke kewaye da su?
Eh to, su kasan mutane sau da yawa sukan gina magana ne ko su gina tunani a bisa fahimtarsu. Ya danganta daga siyasar shi ɗan jarida ko shi matashi lokacin da yake gudanar da aikin shi. Faɗar kalma ba zai zama dalilin da zai sa a kowa hukunci da ita ba, har sai aikinsa ya bayyana haka. Shawarar da zan ba matasa 'yan jarida dangane da wannan farfaganda da ake musu ta wannan kalima ta ganin to ake mana gabaki ɗaya ganin cewa ɗan jarida ɗan ƙarya ne, ɗan jarida kawai ɗan bita a shamiya ne da sauransu, shine wa'annan dai sifofi da muka faɗa.
Ta ake mana gaba ɗaya tun da hidin musulmi yana shiga cikinta. Ƙwarai kuwa. Wato ai Malam Umar, ai mutane ba sa faɗar wai sun ce wai in ka ga menene da walakin goro a miya ko tunda babu alaƙa.
Da walaki goro a miya, eh gaskiya ne.
So duk abin da ka ji mutane sun faɗa ai suna amfani ne da wani abu da suka gani. Ba mamaki su sun saba cewa a gidajen rediyo ana faɗa musu, ko gidajen rediyo ko gidajen talabijin ko wasu jaridu da suka sani an fara faɗa musu labarin zuƙi ta malle. Za su ga an faɗi abu kuma abin ba haka yake ba.
Eh.
Ko abin da yake baƙi ne an mai da shi fari, kamar da ka faɗa ɗin, wato farfaganda da ake faɗa da Hausa, ko kuma abin da yake baƙi ne amma an mai da shi a matsayin fari.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda ya zalunci an ce shi aka zalunta, ko kuma wanda ya zalunta an ce shi ne mai gaskiya.
Ne mai gaskiya. Gaskiya ne.
To ba mutane da wannan suke amfani suke yi wa 'yan jarida wani aiki. Su yanzu matasan da muke magana kan su, matasan musulmi, so muke ai su canza wannan abu da ke faruwa daga wannan hali da ake ciki zuwa halin kafafen yaɗa labarai su zamto duk abin da suke faɗa gaskiya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, a kowace al'umma aka samu ɓata gari. Saboda haka a cikin mu 'yan jarida akwai ɓata gari. Tabbas akwai wanda zai shiga da manufa ba ta alkhairi ba. Saboda haka sai amfani da wannan don ya ainihin ruguza raguwar. Shi manufarsa samun abun duniya ko kuma a'a bari ya yi domin a biya masa bukatarsa. Wani kuma yakan tsinci kanshi a halin ƙaƙaniki. Yana daga cikin ƙalubalen da mu 'yan jarida muke fuskanta. Sai ya zamanto barazana gare ka ɗaukan wani labari ka je ka isar da shi, ko a kawo ma labari, ko a ji labarin ka samu labari akan abin da ke faruwa ka ɗauke shi kuma an tabbatar da za ka isar da shi. To sai a zo a yi maka barazanar idan ka sake ka isar da wannan labarin to tabbas ka yi shi bakin rayuwarka, ko ai ma barazana da yi maka wani abu. To wasu da yawa sukan faɗa cikin wannan yanayin ne don gudun wani abin da zai faru.
To amma shi musulmi ai ibada yake lokacin da yake aikin jarida.
Yawwa, shi yasa na faɗa maka ɗazu, idan aka samu ginin tsoron Allah a cikin zuciya, ba wani abu da zai zo ya ma tasiri ya hana ka faɗi abin da yake gaskiya ne a matsayin ka na mai ibada. Yawwa, ka zamanto mai jin tsoron Allah cikin al'amuranka, kuma ka tabbatar da ka iya abin da kake yi. Wa'annan sifofin da duk sharuɗan da ake buƙata gurin nemo labari kafin yaɗa shi da tabbatarwa. Ɗan jarida ba ɗaya yake da ɗaiɗaikun mutane ba. Ɗaiɗaikun mutane shi zai ji labarin ne watakila, shi kuma ɗan jarida yana da hanyoyin da zai bi domin tabbatar da abin ya faru ko bai faru ba cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka idan dai ya zamanto abu gaskiya ne ka tabbatar, ka isar da shi, don wani abu ya faru gare ka na rashin daɗi, na ana tunanin ya zama matsala ga rayuwarka, jarrabawa ce, kuma ko kai ko ba kai ba Allah zai jarrabta ka. To kai ɗin, amma dai ya zamanto da sharaɗin kai gaskiya.
Akwai wani aiki da ake kiransa da suna wato social responsibility ko alkhidma ijtima'iyya da 'yan jarida suke yi. Wato bayan ɗan jarida yana yi wa addininsa aiki, sannan kuma yana yi wa al'ummarsa aiki. Kuma dama dai mu muna da hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane.
Anfa'uhum linnasi. Mutane, gaskiya ne.
Ya kake ganin matashi zai haɗa tsakanin neman na abin da zai sa a baka da kuma yi wa al'ummarsa hidima?
Gaskiya ne. Wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci. In ka ɗauko ɗan jarida da likita da soja, kamar yadda na faɗa maka farko.
Kowa har mai gini ma duk yana cikin su, duk mutumin da yake sana'a da tela, kaga yanzu ba dan tela ba Malam Umar ba za ka fito da ka fito da kuma wanda ya ɗinka wannan hular.
Yawwa. Wai, ai Ai komai misali za ka samu akwai muhimmin al'amari, akwai wanda ya fi shi zama muhimmi.
Lala, ni ba na so ka fifita mu yanzu wata sana'a akan wata.
To, saboda haka yawwa.
Ni abin da ɗauka shi ne wato wai faɗin mawaƙin nan da yake cewa annasu linnasi min badwi wa min hadarin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadama.
Haka ne. Haka ne tabbas.
Wato mutane gaba ɗayansu da na birni da na ƙauye da masu ƙaramar sana'a da masu babbar sana'a, dukkaninsu ko da sun ji ko da kuma sun sani ko da ba su sani ba, dukkaninsu suna yi wa junansu hidima ne. Saboda haka dukkanin al'umma kenan suna yi wa
Gaskiya ne. Suna yi wa juna hidimomi ne. Saboda haka ɗan jarida duk inda ya samu kanshi, aiki na kuɗi yake yi ko ba na kuɗi yake yi ba, dole yi wa al'umma aiki, domin yanayin aikinsa na yi wa al'umma hidima ne. Saboda haka a duk inda ya samu kanshi, komai cikin komai dare, ko da yana kwance ne ya ji ƙara, dole ya yi ƙoƙari ya riga mutane isa ya ga me ke faruwa, ya faru a idonsa.
ya fito da tunda yana yin abin mun ci da ma yana yi ne don Allah kuma yana neman lada a wurin Allah.
Yawwa, yana yi ne don Allah, domin ganin ya isar da abin da yake gaskiya, don gudun su ɓata gari su isar da abin da ba shi ya faru ba.
Gaskiya ne.
Ya yi izina, ya ɗauki izina bakin gwargwado, ya kiyaye kansa da faɗa da a cikin hallaka, amma kuma ya sa a ransa cewa yana bincike ne akan gaskiyar al'amarin da ya faru.
To idan na fuskanci kai kamar kana nufin dai ya yi aiki da ayar nan wala tulqu bi aydikum ila tahluka sannan wa ahsinu, sannan a kuma lokacin yana ƙoƙarin yayi kyakkyawan aikin sa isar da nasa saƙon.
Wa ahsinu. Yawwa, yawwa, wannan shine a taƙaice kenan.
Abin da kake gani a taƙaice.
Yawwa.
To Malam Umar Isa, kusan ina ganin dole za mu tarkata namu namu mu tafi hutun rabin lokaci a matsayin sha ruwa, tun da na ga ruwa nan a gabanka kuma ba mamaki akwai abin da ma ba za a rasa ba, za ka so ka ɗan sha kuma a ɗan huta yadda za mu kuma akwai kuma sanarwa da muke fatan masu kallon mu za su ji da dai ɗan hutun rabin lokacin da za mu yi, inda kuma daga nan za mu baƙunci ɗaya daga cikin matasa na wannan nahiya tamu masu aikin jarida.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Shi yana yin aikin jarida za ka aikace, wato ɗan uwa da zai zo mu yi ƙarasa shirin da shi yanzu haka bayan mun je hutun rabin lokaci mun dawo, wato Bashir Isa Shitu ko Bashir Shitu Isa, wanda za mu bakunce shi bayan mun je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, da fatan za ku kasance da mu, za mu je ɗan hutun rabin lokaci mu dawo yadda za mu ci gaba da tattaunawa akan gudunmawar matasa akan ayyukan da suka shafi jarida. Da fatan za a kasance da mu.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3. Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
Da ƙayatarwa.
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3 rubuta waɗannan lambobi.
www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je muka ɗan sha ruwa muka dawo. Kuma ina maraba da babban bakonmu a wannan ƙasa da farko kafin ya zama babban bakonmu a Africa TV 3, wato Malam Bashir Shitu Isa daga Jamhuriyar Nijar, daga birnin Niamey. Malam Bashir Shitu Isa, barka da zuwa wannan fili namu.
Barka, barka, barka.
Malam Bashir Shitu Isa shine mai gidan rediyon Al'umma, kuma shine shahararren mawaƙin da kuke jin muryarsa a Africa TV 3 mai haske leƙa gidan ko Africa TV 3. Malam Bashir Shitu Isa, barka da zuwa wannan fili.
Barka.
Masu kallon mu suna ta tambaya cewa waye mai wannan waƙa, mu ce musu Malam Bashir Shitu Isa, amma ba su taɓa ganin ka ba a hoto. Yau sai ga kabur kabul a gaban su.
Ce ikon Allah, wai na kwanciya faɗi.
To muna maraba da kai a ƙasar Sudan, kuma muna maraba da kai a wannan fili namu. Muna kuma fatan gidan talabijin ɗin Umma ya fara aiki cikin alkhairi insha Allah, nan da ba da daɗewa ba ya zamto ya bayyana. Malam Bashir Shitu, kasancewar ana magana ne, muna mu tattauna ne akan gudunmawar da matasa su iya takawa akan harkar jarida. To wai in ji Bahaushe wani lokacin sai ce ga fili ga mai doki, ko kuma ya ce wai inda ba ƙasa Na ake da farko kawai.
na ake gardama. Gaskiya wannan maudu'in naka kaman abu ne wanda yana da kyau a kalle shi ta ɓangarori daban-daban. Hakika ana maraba da mata a cikin fagen dukkanin ayyuka.
Matasa.
Matasa kake magana ko?
Matasa yayi.
Matasa a dukkanin Madalla, Ana maraba da su a dukkanin ɓangarori, amma fannin jarida fanni ne wanda yake buƙatan abu na farko mutum ya so shi.
Kuma matasan ai sun kushi samari maza da mata kamar yadda ka faɗa ɗin.
Kenan in har mutum bai so shi cikin Zuciyar shi ba, ina gani yana da wahala ƙwarai a ce mutum ya iya yin wani abin a zo a gani cikin abin da ya shahi aikin jarida.
zuciyarsa ba.
Kuma aikin jarida, kamar da ka sani, fanni-fanni ne. Akwai fannin ɗaukar hoto, masu kamera, akwai fannin masu montage na video, akwai kuma fannin masu ɗaukan labaru, da kuma fannin masu gabatar da shirye-shirye, wanda kowane fanni
Akwai wanda suke riƙe da wato ɓangaren abin da ake kira da suna Ilamul Jadid, abin da ya shafi Facebook, Twitter.
To, ina maka maganan
Kamar yadda abokinka Muhammad Sani Musa Magawata kaga yake ta fama a Africa TV3, kullum shine ɗora bidiyo a YouTube, kullum shine ɗora ba da amsoshi takardu ko shi abubuwa dai da suka shafi waɗannan gaba ɗaya.
kuma ba da amsa,
Harka ce ta jarida wanda yanzu ita tafi kusan jama.
Gaskiya.
To Malam Bashir Shitu, kana maganar harkar jarida dole ne mutum sai ya so ta. Kenan kai wannan so ɗin tun farko shine shigar da kai harkar jarida?
Gaskiya, Hausa na cewa wai sun kai sa kai ya yi bauta ko abinda mutum ya sa kan shi ya yi. Don asali na ni ba harkan jarida yake, kowa ya sani dan makaranta ne. Ka karatun Alkur'ani ne, na yi makaranta Ansar Suna, na je musabaka ta Ƙur'ani da sunan Niger, na je Saudiya tun a shekara 1998.
Wato 1998.
Eh, 1998. Don lokacin nan duka duka ban huce shekara ko 13 ko 12, ina ƙarami gaskiya lokacin nan.
Kuma wanda suka san ka sun san ka da waƙe wanda yake amma babu music a cikinsa.
Da wannan duka daga baya ne.
Waƙen Tarbiyya.
gaskiya. Ba abin da yasa na mai da hankali bisa gare shi gaskiya saboda wasu dalilai. So da yawa harkan waƙa da music ya yi yawa ƙwarai a cikin society mu, a cikin al'umman mu.
Al'umma.
To sai ya zamo cewa kuma har daga cikin samari waɗanda ke son addinin ba su da wani zaɓi, dole sai sun saurare su, saboda me? Ba su da badil tadir, ba su da wani abu wanda za a ba su kambacin wannan.
To saboda mun shiga fagen waƙa ɗin, kafin mu fita daga cikinsa, yanzu kana da kamar waƙa haka da ka rera kamar guda nawa?
Gaskiya suna yalla kai ko wajen waƙa 60 ko 70 da eh, wannan kaɗan
Wanda ka rera su, wanda sun shiga hannun mutane kuma mutane suna jin su.
ne. Bon, a ciki wanda na ba mu wanda suka shiga hannun mutane aka sa su kasuwa, album biyu ne. Akwai Ibada da na fito da shi 2008, shekara 2008, da kuma 'Yan Makaranta wanda na hito da shi 2011. Su ne suke hannu. Amma daga baya wanda duk ya hito ba mu sai da su. In kana so sai dai ka saurari radiyon al'umma. Da dai yanzu ya zamo ba ni ke da mulkin waƙoƙin, duka suna ga hannun radiyon al'umma.
To. To shi rediyo al'umma ɗaya ke ne rediyo al'umma ɗin.
To, kasan kamar su waƙoƙin suna matsayin tayoyi ne masu juya radiyon.
Ita rediyo.
Tunda in kana da kafan watsa labarai da aka haifa a tsakanin gidajen radiyo da yawa, lokacin nan kana da wani babban défi, tahaddi gaban ka na dole ka kawo abin da wasu ƙalubale na cewa dole ka kawo abin da waɗansu ba su yi ba in har kana son a nuna ka da yatsa.
Wato ƙalubale. Ai shi aikin jarida ɗin ma gaba ɗaya ai fita daga abin da aka saba ne.
Bittaba.
Ai masu wato shi sanar da harkar jarida suka ce kamar a ce mutum ya ciji kare ne. Kaga wani ai saba abu ne.
Maimakon eh.
Amma idan ka ce kare ya ciji mutum, ai kaga wani abu ne da aka saba da shi. Amma aka samu wani gwarzo da ya kama kare ya cije shi, to kaga ai a nan wajen an faɗi sabon abu wanda kuma shine harkar jarida.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya malam.
Malam Bashiru, kowane abu yana da abubuwan da suke ingiza mutum ya yi shi, yana kuma abubuwan da suke daƙile mutum, wato ƙalubale kenan. A matsayinka na yanzu, kai yanzu ba wai magana muke wai ɗan jarida da kawai yake da magana a takarda ba, abin da suke kira da suna wai kamar yadda ka faɗa wai zancen ko hira shan shayi ko? To wannan hira ta da ke ba ta shan shayi ba ce, wannan ta aiki ce. Wani a matsayinka na matashi kuma yanzu ƙasa da shekara 30 ya sai muna magana da kyau, alhamdulillah, masha Allah. Wani ƙalubale ka fi fuskanta a aikinka na jarida wajen kafa rediyo al'umma da kuma yanzu ƙoƙarin kafa TV Umma da kuma wato abubuwa da yawa da aka kafa da suka shafi jarida, tunda yanzu kusan kana da kamfani da yake da alaƙa da wasu ma ƙasashen da ba na Hausa ba, misali kamar yadda na sani kana da mutane da a Indiya kake harkar waƙa da su, kana da yanzu wasu da ka samu a Afirka ta Kudu, kana da abokin aiki da yake na ɗan Kenya wato Yusuf Abdu. Duka kusan kukan yi canjin abubuwa da suka shafi wannan waƙe ko ku ari salo. Domin akwai wata waƙa da na ji ka ari salon shi Yusuf Abdu da yake cewa tala albadru alaina min thaniyati, na iya kwa?
Yeah, masha Allah.
To ni kun fara rubuta.
Ya kamata.
Amma ita wannan waƙar da ka ari salon Malam Yusuf Abdu tala albadru alaina, kamar na ji kai ka canja, shi yana magana ne kaga akan yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma ka canja maudu'in ko ka canja topic din, ka ɗauki wani salo kamar kana magana akan
Bon, sunan waƙar ba ta da tabbas duniya.
Duniya ba ta da tabbas.
Kamar maudu'in yana bisa kan
Yadda mutum zai ga duniya ɗin gata ta buɗe mar kuma wata ya zamto babu.
madalla. Saboda su da yawa abin da ke madalla kamar yadda wani daga cikin salaf yake ce ma duniya kurri ghairi, ki ruɗi wani da ba ni ba kuwa, saboda ni na sake ki saki uku.
Tunda ni'amar duniya gaba ɗaya ta suna gushewa.
Zainal Abidin ne yake shi bin Ali. Don ka bisa ga wannan topic ɗin.
Malam Bashiru, masu kallon mu za su so su tabbatar wai anya kai ne mai Africa TV 3 ɗin nan kuwa?
Ni ne amma ba zan yi Ni ne amma ba zan yi ba.
Haske mai leƙa gidan kuwa? Ni yanzu na faɗa masu kallon mu cewa gashi mun baƙunci ɗan barin ƙarasa.
Gaskiya, gaskiya malam, malam, Malam Usman.
Ina magana ne da yawun masu kallon mu.
Okay.
Masu kallon mu yanzu za su ce yanzu na ce na baƙunci mai waƙar haske mai leƙa gidan kowa Africa TV, kun ga haske haka ka faɗa ko? To yanzu anya kai ne kuwa?
Ni ne amma Malam Usman, gaskiya ina jin haraj ƙwarai kuwa. In ina yin waƙoƙi na ɓoyewa nake ba kowa.
Yanzu mana baiti ɗaya to. Saboda muryar mai kallon mu yana ji ya san cewa lalle wani mai haske mai leƙa gidan kowa ne muka kawo shi.
To, ni
Ka taimaka masu kallon mu don na san in muka fita baka mana ba to mun shiga tara ba uku ba kaɗai, uku sa uku.
amma na yi amma ma daidaita tsakani da kai in mun fita daga cikin ban san ka san me ake cewa kafin mutum ya yi rera wani abu yana buƙatan shiri.
To ba matsala.
Ni gashi ban zo da
A'a, yanzu ai ka san akwai abin da ake kira da idan mawaƙi ya zo, musamman mutumin da yake rubuta waƙoƙi masu manufa irin naka, Ai akwai dama abin da ake kira da suna ai masu gyara sauti ko? Wani ai a gefe suke, amma ai masha Allah yanzu kaga muna jin sautin naka, mun san dama wannan wato sautin da Larabawa suke kira da suna jahur din wannan. To kuma ga sabon abu ma da ka faɗa, dama ka daɗe kana yin musabaka, kaga kenan inda Qur'ani muka ce karanta, masha Allah tabarakallah. Amma masu kallo suna ta jin Africa TV 3, kuma Allah ya sani na sha ganin wasiƙu da suke godiya bisa wannan abin, cewa kuma wasu tambaya waye wannan. To yau don su tabbatar da cewa hotonsa muka kawo, ba wai abin da muka yi ba ɓadda ba mai muka yi ba, shine muke so kai mana koda baiti ɗaya ne a cikinta.
Okay.
Mun gode.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Masha Allah. To ai ba bambanci da wanda ake sawa din da kuma wannan. Kaga kenan kai studio naka bai buƙatar wani ƙarin aiki da yake dama sautin, masha Allah tabarakallah. Malam Bashiru, mun gode bisa wannan wato talab namu da ka amsa wannan buƙata tamu. Yanzu rediyo Al'umma yana daga cikin gidajen rediyo guda biyar da aka zaɓa a wannan shekara a birnin Niamey.
Kuma
Kaga aiki eh.
Shi ne na biyar a ƙasar Nijar, na farko a Yamai.
To ni kaji da ni na biyar ma zan ce a birnin Niamey ai.
Shi
To kaga kenan yana daga cikin gidajen rediyon da ake nuna da yatsa yanzu a ƙasar Nijar.
Gaskiya, alhamdulillah.
Kasancewar yanzu wani abu ya tafi ya kai wannan matsayi da aka kai, kuma yanzu ana ƙoƙarin a buɗe rediyo, talabijin ɗin Umma.
Insha Allah.
Wani ɓangare ka fi bawa ƙarfi a shirye-shiryenka na waɗannan gidajen rediyo, wannan kafa taka?
To gaskiya ina iya cewa shirye-shiryen da muka fi mai dama hankali, ina iya cewa kamar shiri uku ne. Wanda abin da ya shafi ilmantarwa, abin da ya shafi ibada, da kuma ɓangaren nishaɗantarwa, da kuma ɓangaren karantarwa. Musamman abin da ya shafi abubuwan ibada, saboda mun yi mishi taken jika ƙaru. Tadir muna cewa makarantar ku ce a tare da ku. Tadir ko ina ka je za ka iya koyon, saboda za mu sa darasi kuma mu sake maimaita shi. Sannan kuma akwai darasin da muke yi wanda za ku bugo waya ku saurara, a karantar da ku, ku yi tambayoyi, a ba ku amsa da abin da ya kama da haka nan. Sannan ta ɓangaren nishaɗi, abin da ya shafi musamman matasa. Don ina iya cewa duk cikin ma'aikatan gidan rediyon babu wanda ya ɗora ma shekara 30.
Masha Allah. Malam Bashir, yanzu ɗaya daga cikin masu kallon ka kaddara ni yanzu mai kallo ne ko mai sauraro. Me ka zo yi Sudan?
Eh, akwai wani taro da aka yi na gidajen radiyo masu manufa a satin nan da ya wuce aka rufe shi. Sunan shi Mu'tamar Ida'at al-Ifriqiyyah al-Hadifa. Ciki aka ba gidan radiyo Al'umma goron gayyata, sai na zo nima don da na gama kuma sai na tsaya don in yi wasu 'yan kwasa-kwasai akan abin da ya shafi fannin graphic a nan saboda shirin talabijin.
Wato shi wannan Wancan taro da ka faɗa ɗin ka halatta yanzu ƙasar Sudan. Wato taro ne da aka yi shi na gidajen rediyo da suke ganin an yi su ne bisa manufa, ba iya na kaɗe-kaɗe da shaƙatawa da a waje ba.
Ko da mu ma mukan ɗan kana ci na gaya maka na ce ma shaƙatawa ne kaɗan.
Ai shi Eh, kuna ɗan to ai shi ƙasa aikin jarida dama daga cikin ayyukansa akwai ɓangaren ita bawa mutane abin da ake kira da suna tasliya ɗin, babban aiki ne.
Bittaba.
Akwai kuma ɓangaren da ake kira da suna ilmantarwa. Akwai kuma ɓangaren da ake kira da suna wato informing, wato ikhbar, ba da labarai.
Sanarwa.
Akwai kuma ɓangare na huɗu, wato shine hidima ijtima'iyya, yi wa al'umma hidima. Ɓangaren informing ɗin wancan, sanar da mutane abubuwa, kaga ai ɗazun da mu ma muka sa sanarwa ta wani gagarumin wa'azi da za a yi a ƙasar Najeriya.
Eh, na gani.
Ku ya naku rediyo Umma ɗin yake tafiya wajen sanarwa? Kuna da labarai da kuke yi?
Eh, muna da labarai wanda mafi yawan labaran sun fi mai da hankali akan abin da ya shafi duniyar musulunci. Muna da, kamar yadda na gani, muna da wani shiri mai suna Duniyar Musulunci.
To.
Muna da Addinin Mu a Mako, tadir zai tattara muhimman abubuwan da suka faru a cikin sati na addinin musulunci. Kuma akwai labaru a taƙaice da muke yi so shida a rana. Cikin awa 6, daga ƙarfe 8, 9, 10 za a yi labarun duniya, 11 zuwa 12. Sannan daga ƙarfe 5, 6, 7 za a yi. Sannan za a maimaita labarun duniya ƙarfe daga 8 da 9 saura kwata zuwa 9 da kwata, wanda kuma muna yi da Hausa da Zabarmanci da Faransanci.
Tamam. Matashi kamar ka in ya shiga harkar jarida, mutane wasu za su ce kai ai akwai rigima kenan. Wai an ba ma menene, an ba ma mutumin da bai kware da mota sosai ba, an ba shi tukin mota.
Kasancewar matashi jininsa yana gudu, komai ya fi so a yi shi da gaggawa, kuma komai ya fi so a yi shi komai ta fanjama fanjama kamar yadda Bahaushe ke faɗa.
Yau, eh.
Ya kai controlling ɗin kanka, ma'ana ka ƙayyade kanka wajen rashin samun karawa da hukumomi?
To gaskiya, yalla ni ne kake gani. Amma gaskiya a tare da ni akwai mutane da yawa masu tallafa min gaskiya. Wanda da ni ɗai ne, da na san ba na kai haka ba. Allah ya sani ni naƙisi ne kuwa. Ina da son sauri kuma ina da mai da hankali bisa kan abin da nake so. Don ina da wanda suke tallafa min, ina da abokina Bashir Usaini Garba wanda gaskiya yana tallafa min sosai ɓangaren gida, kuma ina da kwanciyar hankali sosai da kuma goyon baya da nake samu wajen iyalina gaskiya bisa kan duk abin da na sa gaba. Akan ƙarfafa ni.
Ma'ana yanzu akwai abin da ka ɗauko za ka yi wanda kuma zai iya haddasa ma rigima da gwamnati, wani ya hana ka kuma ka hannu?
Gaskiya ina da wani abu wanda komi zani sai na nemi shawara. Kuma sai na saurari mutane, kuma sau da yawa ina shirye in bar abin da nake so saboda shawaran wasu. Kuma in na ba mutum shawara nakan ba shi cikakken 'yanci na ya bani ra'ayin shi, kuma nakan yada nawa ko ina son shi in yi abin da bana so muddin shi ya fi. Tun da nake ban taɓa samun matsala da hukuma ko da wa'inna ma yabo nake samu, musamman ta fannin shirye-shiryen da muke yi wanda rediyon ƙasa ya kamata ya yi shi, amma mu muna yin shi ta hanyar faɗakar da mutane da ilmantar da su ta fannin lafiya, abin da ake ce ma al-is'afat al-awwaliya, first aid.
Yadda wato first aid ba, idan mutum ya ji ciwo da zai ɗan yi sauri mutanen kusa da shi su ba shi gudunmawa.
Eh, yawwa, madalla, da abin da ya shafi da ake ce ma patriotism, kaman kishi, madalla, menene ya kamata a yi da abubuwa, madalla, da kuma almuwatin ta ɗan ƙasa na ƙwarai, muna da addu'a da zaman lafiya.
Wato san ƙasa, patriotism da turanci kenan. Hubbul watan, wato wataniya ne da larabci. Wanda kuma duk wannan kaga abubuwa ne na musulunci ai kaga.
Bitaba, kuma muna yin su ne da Manzur Islami.
Masha Allah.
Mukan zo da ayoyi da hadisai mu kowane maudu'i muka ɗauka za mu ɗauke shi mu hallale shi islamiyya.
Tunda kaga ai kaga ƙarin haske akan magana, kaga ai addinin musulunci bai hana mutum ya so ƙasarsa ba.
Ko alama.
Kuma ya hana ma mutum ya ci amanar wata ƙasar ma balantana tasa.
Bitaba.
Kaga kenan za ku koya wa mutane kada su ɗebi kuɗin al'ummar su su sanya shi a wurin da bai dace ba.
Cin kuɗin arzikin ƙasa zalunci ne, sannan kuma cutar 'yan ƙasa da hana musu 'yancin shi ma zalunci ne.
Sosai kuwa.
Tadir in an bi ta kare sai a bi ta mabisa.
An bi ta ɓarawo a bi ta mibi kaya ko?
Kenan biyu ne, ku hukuma ga yanda ya kamata, ku kuma 'yan ƙasa ga yanda ya kamata. Idan wannan ya ba da nashi, wannan ya ba da nashi, sai ka zo ka ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amma ya kuka yi kuka tafiyar da tsakanin su 'yan ƙasa ba su fahimci cewa kuna neman fada ba a gun gwamnati, su kuma gwamnati ba su fuskanci kuna ci musu fuska ba?
Kasancewar mu ba mu yadda wani ya ɗauki nauyin wani shiri da muke yi musamman cikin hidimar ƙasa da al'umma.
Wato kuna ganin wannan wajibi ne?
Wannan wajibinmu ne kuma yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suka samu kai rediyon. Kenan wani ya yi ɗan guntu, Tadir bai isa ba ya ce zai ɗauki wani shiri wanda muke ganin shirin asasi ne, zai ɗauki hidiman ƙasa kuma sai mu ce gidan rediyon al'umma ya ɗauki nauyin shi.
Wato ku wannan yana da alaƙa ma da sunan kaya kenan, tun da ka ce gidan rediyon al'umma ya kamata ya damu da
Shi ne ai inda ka tambaye ni tun farko ta yanda ka zo ta nan ne na baka ansa, baka shigo ta ƙofa ba.
A'a, wato ai ka san tun da shi al'umma ɗin
Dama rediyon na al'umma ne, kenan hidimar al'umma mun tattara manufar rediyon a cikin sunan shi.
rediyo al'umma. To, rediyo al'umma yana ba wa shirurrukan da suka shafi addini wani kaso mafi girma kenan a cikin shirurrukansa?
Gaskiya shirye-shiryen addini sun kai kashi 90 yalla ma da biyar cikin ɗari, saboda ba mu da wani shiri wanda ba na addini ba.
To.
Tun da safe zuwa dare ba gaskiya da ka buɗe rediyo in ka yi awa, in ka yi minti 5 kana saurare za ka gane ina muka sa gaba. Tadir ba mu fito ƙararren mun ce rediyon mu na musulunci ne ba, amma in ka saurara za ka shi.
To, kasancewar wato duk lokacin da ka zauna da mutum da yake fagen fama, kamar yanzu soja ne da ya dawo daga filin yaƙi, kaga abubuwan da za a zo a tambaye shi da yawa ne. Amma dole za mu taƙaita abubuwan mu kuma samu mafitar saboda ƙarancin lokaci, tunda lokacin ba buɗe yake ba, muna da lokacin da muke ƙayyaduwa da shi.
Bitta ta yi ƙwarai, ƙwarai.
Malam Bashiru, yanzu wane fa'idodi ka samu a wannan tattaunawa da aka yi na ƙarawa juna sani akan gidajen rediyo masu manufa?
Bon, gaskiya abubuwa ne wanda ka tambayi tsakanin da Allah ko bi ba da mujamala ba kuwa. Gaskiya abubuwan da na ƙaru kaɗan ne. Babban abin da na fi ƙaruwa wanda dan ni wannan suru wannan maganganun da ake cece kucen da ake ta yi tsawon kwanaki 3, gaskiya ni ba su ne ke da muhimmanci gare ni kamar mutanen da na sani. Tadiri shugabannin gidajen rediyo na wasu ƙasashe wanda muka haɗu muka san juna, Kuma in suka ba mu shawarwari wanda bayan fagen wannan taron ne, wanda akan abin da ya shafi
To amma shi wannan abin za ka shi iya sanin waɗannan mutane zai zama kaɗan?
wani shi ne ce kai ka tambaye ni taron da aka yi, shi ne ce Manzur ɗin taron in wancan conference na wannan lakcocin wani magana wani wane ne zagaye ne ake ta yi aka sha shayi.
A bar shi iya kawai iya. Shi taron ai ka san akwai ko a makaranta akwai abin da ake kira da suna nishatul saffi da kuma la saffi.
To wannan lasafin shi ne na ci amfani shi gaskiya.
To ai shi yana daga cikin manufar taro da aka gayyato ka, ina jin dama wancan abin ai dama yana ciki ko?
Gaskiya na amfana da mutanen da suka zo wajen taron, musamman shugabannin gidajen rediyo.
Amma yana cikin tsarin da su masu shirya taro suka sa dama ka san waɗancan mutanen.
Iya, yana daga ciki, yana daga ciki.
Kenan ka ƙaru a taro.
Gaskiya na ƙaru, sai ke dai bayan da na yi tsammani ba.
To dama ka san rayuwar suna cewa wai ma kullu ma yatamanna al-mar'u yudrikuhu.
Eh, saboda gaskiya in kana son ka sani tsakanin abubuwan da ya kamata a yi magana bisa gare su, a tattauna bisa gare su kai tsaye, mafi yawa ba su aka yi kamar al'adan kowane taro.
Al'adar kowane taro ko al'adar dukkanin abin da ya shafi rayuwar ɗan adam duka sun ce tare yake.
Al'adan kowane taro tadir ba madalla sai ka samu wani ya ji tun da kowa da abin da ya fi yake mai da ma hankali.
Ƙwarai kuwa tare yake.
Gaskiya ni akan abin da na mai da ma hankali ƙwarai, akwai abubuwan da ba a tattauna su, saboda ni na so ne a yi aiki amaliyan, a kai mu gidajen radiyon da suka kamar misali na Taiba, mu zo mu gani yadda suke aiki da kayan aikin su da shawarwari na muhandisin. Ai ni shawara na amali abu na bisa fage kwa.
Kai ka fi son aiki.
Gaskiya.
To ai kaga dama mun ce matsalar matashi shi kullum dan ai ai ne. To ƙasar Sudan yanzu ka a cikin ƙasar Sudan, waɗanne manyan abubuwa ne suka jawo hankalinka a wannan ƙasa da suka baka sha'awa a ƙasar Sudan?
Gaskiya na yi ƙasashen Laraba da yawa wallahi ƙwarai. Kusan wanda ban tafi, wanda na tafi gaskiya kaɗan ne ban tafi ba cikin ƙasashen Laraba.
Cikin ƙasashen Larabawa guda 20.
Gaskiya, gaskiya.
Ka je ƙasar Somaliya?
Somali tana cikin Laraba?
Sosai kuwa.
To ban tafi can ba.
To, menene ya fi jawo hankalinka?
Me ƙasashen Laraba na gaske irin su na gaske nake.
Ta kar ka fara mana ba yanzu menene abin da ya fi jawo hankalinka a ƙasar Sudan?
Eh, shi mashiga ce ne yi kwa. Eh, gaskiya Sudan ta yi kwanta mini akan ƙasashen Laraba saboda wani dalilin da na gaya ma Malam Sani Magawata.
Wanda ba zai ka faɗe shi akan iska ba.
A'a, yana yiwa ƙara tabbatawa ne nake. Gaskiya bana jin ni baƙo ne ƙwarai Sudan.
Alhamdulillah.
Saboda yanayin launin fatata. Tadir ba a na ga ni ba Balarabe ne, mai akwai Laraban da na yi su fari duk baƙin nan nawa.
To amma
Akwai inda wannan ya sa gaskiya na ji, kuma sai ina jin akwai wuraren da na haɗu da Hausawa.
ya mu'amalarka da mutanen kuma su mutanen Sudan?
Gaskiya na ce maka mu'amala ce ta ƙwarai. Tunda na ce maka na zauna wasu wurare akwai inda ake ƙyama na saboda ina a matsayin na zo aiki ne rasmi, da an gayyato ni daga ƙasa ta in zo yi aiki rasmi da wani cikin lokaci da sauransu, amma ana ƙyama ta ciki.
Mutanen kirki ne.
Amma nan nake ganin ko a mota ko ina ne gaskiya ni
Suna maraba da kai. In suka gama kai bako ne, ai sun ma fi girmama ka, mutane ne masu karamci da sun shahara da shi.
bitaba. Gaskiya Sudan ta birge ni ƙwarai.
To alhamdulillah, muna godiya kuma sun ji wannan shaida da ka ba su a matsayin ka na bakon su.
Gaskiya sosai.
Muna fatan ka zauna lafiya, ka gama zaman ka lafiya, ka koma ma iyalinka lafiya.
Amin, amin.
Kuma muna godiya bisa amsa gayyata mu da kai a Africa TV 3.
Ni ma na gode sosai.
Malam Bashiru Shitu, haske leƙa gidan kowa na Africa TV.
Shi isa.
Muna godiya kuma da wannan duka-duka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu ta wannan mako na dandalin samari. Har zuwa wani lokacin da za mu zo muku da wani sabon shirin da kuma sabon bako ko sabon baki, muke fatan ku karɓi gaisuwar mu zuwa gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.